Ni ne da in bari ki yanka ni ko ki watsa min ruwan batar ko ki watsa min ruwan zafi, gara a in kewaye ta can site in dan kama gidan haya in aura. Daga baya dai rikici da na tun da riga na aura, duk wani rikici zai dan zo da sauƙi misali.
Idan akwai fahimtar juna, ka iya ma shawara da ita, amma idan ka san irin yanayin zaman da kuke yi, to shine za ka ɗan yi shakka cewa eh, lalle kana son ka ƙara aure.
Gaskiya faɗin shi yayi.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa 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 ƙasa.
To, barka da.
Ko malamin zai iya gane sunan shi?
Sunana Isa Abdullahi Lere.
Malam Isa Abdullahi.
Na'am.
Me dalilin da yasa zaka ga yawanci ma'aurata in za su ƙara aure ba sa son matansu na gida ta sani?
Eh to, akwai abubuwa da yawa, akwai dalilai da yawa. Wata zaka daɗe kana kyautata mata, to amma da zaran ta ji zaka ƙara aure, to daga ranar ka tashi a azzalimi. Wata daga ranar mugu ne, baka ma taɓa ci da ita ba. Sannan a ranar kuma rigima ya auku, bala'i da masifa an fara yin ta a gidan. Wani ya daina sa sutura mai kyau ma, wani insha Allahu bai isa ya ƙara ɗinka sabon kaya ba. Ana fita wata watsa mai manja, wani ma a yaga kai. Akwai wanda ma ruwan zafi ake kwara mai, sai ka ji wani can zai je ta neman auren shi, domin wani ma wakilan ma daga nesa yake kawo samu su, saboda in ya nemo na kusan shi labari zai zo mata. To ka ji kaɗan daga cikin abin da yasa za ga wani in zai ƙara aure ba ma ya so matar shi na gida, wani ma iyayen shi ma ba sa sani, sakamakon bala'i da masifan matar gida. Wani kishi ne na rikici na rashin hankali, wata kashe shi ma take yi. Ga su nan iri-iri muna gani.
To amma wannan da rashin fahimta ne ko kuma wani dalili ne da wani?
Eh to, gaskiya yawa wani gaskiya matsalan daga namiji ne. Wani tun daga farkon auren shi ma, na farkon da zai aura, tsakani ga Allah, irin kyautatawa da kike mun da maganganu da kike mun da biya da kike mun, ban ƙara aure. Sai an yi auren daga baya kuma a ga wata waje ta fi wannan wai abubuwa da dama, sai ka yi labari ya canza. To ka ji dalilin wani abubuwa kenan, dalilin da yasa za ga wayansu in za su yi auren dai shine dai da dalilin za ka kawai da wani kawai zai nemo wata shi can daga waje ba, sai dai ana gobe ɗaurin aure.
To amma rashin faɗan shine yafi ko kuma a'a faɗan shi?
Eh to, tsakani ga Allah, ko dai ni ne da in bari ki yanka ni ko ki watsa min ruwan batar ko ki watsa min ruwan zafi, gara a in kewaye ta can site in dan kama gidan haya in aura. Daga baya dai rikici da na tun da riga na aura, duk wani rikici zai dan zo da sauƙi misali. Amma na ba da na cire dukiya 120,000 da 30, na kama haya 100,000 na wannan kawai bala'in ke wasu yanzu yi asarar su. Gaskiya gara in kewaye din in yi aure na ta can daga baya, dole dole abin nan ma na gaya in dan ce je gida ki dan huta kaɗan, ko zan dan yi tafiya na midiya, daga baya aji labari ne dan nan bari ki kasara dai, domin Allah gara yin wannan dan waken zagayen yawa, dan na san jikina.
Dalilin da ya sa ko ni in yi akan kaina, dalilin da ya sa mata yawanci in maza za su ƙara aure ba a sanar da su, wannan shine tsananin kishi irin nasu. Wala Allah kana gaya musu za su iya su cutar da kai, ko kuma su yi bincike akan ita wacce kake nema din, ya kasance ta riƙa zuwa ko har gidansu haka din ta ci mata mutunci ko ta wulaƙanta ka, tozarta ka. Tunda da kwai macen da za ta yi kirarin cewar ma in ka ce za ka ƙara aure ita za ta kashe ka. Misali, in ta ce za ta kashe ka, baka sani ba, wuka za ta buga ma da daddare kana bacci, ko a'a wani abu za ta zuba ma a cikin abinci wanda zai cutar da kai, kai dai ba za ka iya sani ba saboda ta faɗa ne, ko ta wani hali za ta iya cutar da kai dai. To kuma da kwai, sannan da kwai mutane da yawa wanda kuma za ka ga ko da ta faɗi za ta cutar da su ɗin, ba ruwansu, za su sanar da ita cewar za su ƙara aure. Masu dakakkiyar zuciya wanda sun yi tunanin cewar lallai duk abin da ta ce za ta aikata ɗin bai zama lallai dole ta iya aikata shi ba, tunda daman da ruhi take amfani, ko ba ne, sai Ubangiji ya nufi ta da aikatawa sannan za ta aikata din. To saboda haka yasa wasu ba sa damuwa ko da ta ce hakan za ta ƙara, saboda sun san tana da rauni. Akwai kuma matan da aka suna da dauriya, ko ka ce za ka ƙara aure ba za su damu ba, har sai lokacin da ya kasance ka yi auren, in ma kishin zai shiga daga baya ya shiga. Akwai kuma wanda zaka ga sun zauna lafiya kamar ma ba kishiyoyi ba, kuma wannan yana samu ne daga adalci na shi ainihin mai gida din, yanayin kyautatawa da kake musu da kuma haɗa kansu da kake yi.
Ko ba haka ba ne? Saboda zaman zai kasance akwai babba, akwai karama. To ita wannan uwar gida din sai ka mai da ita kamar ita kuke uwa a gidan. Karama wani lokaci in ka dawo zaka ce wacce zo mu je ɗakin wacce mu zauna, a zauna a yi ta fira, iyalanka kowa ka haɗa su, kana musu nasiha da wani abu haka, ko ba haka ba ne? In ma wani tunatarwa ne kana musu. Yawa, kamar game da tarbiyyar yara ne su ma inda yake kasancewa, ya kasance 'ya'yanka a koda yaushe suka dawo daga makaranta aka yi bincike akan ilimin da aka yi musu, sannan kaga wani abu daban zaka je makaranta suka ce ya aka samu akasin haka, saboda ka bi diddigi ka san yadda abu yake. Yawa, to wannan shine dalili na da zan iya faɗa.
To daga ƙarshe, me ya kiranka ga irin sauran, misali a yanzu, me kiranka akan faɗa musu ɗin shine yafi ko kuma a'a rashin faɗa musu?
Eh, gaskiya adalci abin da ya kamata mutum ya yi shine sanar da su din ya fi kyau, ko ba haka ba ne? Tunda duk abin da yake alkhairi ne ka san, tunda aure abu ne mai kyau, abu ne sunna na ma'aiki, kuma abu ne wanda yake da kyau. Tunda ita kanta macen da ba ta so a ƙara aure din, da ba a auren da ba aure ta ba, ko ba haka ba ne? Kuma bayan sannan hakan za ta yi tunani ita kanta mahaifiyarta aurenta aka ta same ta, kuma ita ma aka zo aka aure ta. To kaga ita ma ta ga aure abu ne mai kyau, ko ba haka ba ne? Kuma za ta so Allah ya bata zuri'a na gari su kasance al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Saboda haka ba wani abu wanda za ka ɓoyewa mace, ka sanar da ita shine abin da ba a so dai kar ka zalunce ta. Yawa, in dai baka zalunta ta, kana kyautata mata daidai gwargwado, to ko me za ta yi ma ta ture ka ji kaman baka ji ba. Yau ko me za ta gaya ma ka yi haƙuri tawakkali, ya kasance ma ka gan shi kawai kaman jarabawa ce ma, kuma in Allah ya da Allah zai kawo ƙarshen abu.
To madalla, mun gode sosai.
Yawa, to insha Allah.
Ko malamin zai iya gaya mana sunan shi?
Sunana Alhaji Aliyu Mai Kaza Bungudu.
Haka ne, Malam Alhaji Aliyu. Me dalilin da yasa yawanci zaka ga magidanta, misali kana da mace a gida kana son ka ƙara aure baka son macen ta sani?
Na'am. Eh to, gaskiya akwai dalilai masu yawa, saboda duk yadda kake da mace kuna zaune lafiya tana son ka, don ranar da kace za ka ƙara aure, to a hakikanin gaskiya sai ta ji ba daɗi, kuma kai ba za ta iya haƙuri ba ta ɓoye ba ta nuna ma ba. Kai kuma gudun wannan damuwar ta tun farkon abin shi yasa kake ɓoyewa, ba ka ce ba za ka iya ce mata lalle lalle ga abin da kake so ka yi ba.
Haka, to misali yanzu kana ganin rashin faɗa matan shine yafi ko kuma a faɗa matan shine yafi?
Eh to, idan akwai fahimtar juna ka iya ma shawara da ita, amma idan ka san irin yanayin zaman da kuke yi, to shine za ka ɗan yi shakka cewa eh lalle kana son ka ƙara aure.
Eh.
Amma idan tafiya ta yi nisa, dole bayyana za ta yi. To duk rigima da za a yi a lokacin ɗaya za a yi a gama. Amma idan akwai haɗin kai, mace abokiyar shawara ce, kuma wasu mata kishin su da sauƙi, ba za su cika damuwa ba, amma wasu za ka ga sun ɗauki abin da zafi fiye da duk yadda kake zato. To shi kasa waɗansu maza ɗin suna da jin tsoro, suna shakka cewa lalle su hito fili su gaya mata su cewa za su yi zai ƙara aure. Amma da yawa ni na san akwai waɗanda za su zo da 'yan matan ma da za su nema wajen matarsu, a zauna a yi fira kuma ba tare da su nuna wata damuwa ba.
Akwai fahimta kenan.
Akwai fahimta, eh, shi yake kawo wannan.
Haka ne, rashin fahimta ke sa ake ɓoyewa?
Rashin fahimta shi yake sa ake ɓoyewa, gaskiyan magana.
Haka ne. Ko malamin zai iya gaya mana sunan shi?
Eh, sunana Jamilu Abdullahi.
Malam Jamil Abdullahi, me dalilin da yasa zaka ga yawanci ma'aurata idan kana da mace a gida in zaka ƙara aure baka son wancan ta sani na gidan?
Eh to, mafi yawanci dai wasu matan su abin da ya sa ake ɓoye musu, saboda sau da yawa wasu matan sukan ɗauki kishiya a matsayin kamar abokiyar gaba ne. To, da farko dai su kansu mazaje idan za ka ƙara kishiya yana da kyau a ce in kana da mata ba ce lallai ka tsaya ka nema ta ɓoye-ɓoye ba, saboda abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutum. In dai ka tabbatar cewa za ka yi adalci, to bai kamata a ce mazaje su riƙa ɓoyewa matansu akan cewa za su ƙara aure ba. Wani kuma yana ɓoyewa matarsa zai ƙara aure ne saboda tashin hankalin da zai fuskanta na daga wajenta. To amma tashin hankalin da za ka fuskanta na rashin na ɓoyewa ai ya fi wanda baka ɓoye mata ba. To ni shawara ta a kai shine su kansu mata yana da kyau su tsaya su natsu akan cewa shi dai aure Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya faranta wa mutane, domin cewar aka yi ma idan za ka yi aure ka fara da mace biyu ba guda ɗaya ba. In har ka kasance za ka yi adalci aka ce, amma in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba to ka zauna da ƙwaya ɗaya. To ke a matsayin ki na mace kina so a ce mijinki ba shi da adalci ne ya zauna da mace ƙwaya ɗaya?
Ko kuma a'a, kina da wata hujja da zaki ba Allah Subhanahu Wataala akan cewar shi mijinki yana so ya ƙara aure, domin tsoron wani abu da zai fuskanta a gurinki ki hana shi ya ƙara aure? Ko kuma idan ba a ƙara auren, ke idan kin haifi naki yayan, yaya za a yi da su? Dole sai ya kasance ana ƙara aure, wani ya ɗaya, mai halin ɗaya yi, mai halin biyu yi. Ta haka ne za a samu a rarrage matan da suke, tun daga mata nan yanzu sun yawa. Ba wai za a ce cewar mazaje ba su da abin yin aure ba ne, a'a, yanayin rayuwar ne da komai ya riga ya canza yanzu. Dole ne ya kasance su kansu mata kuma ya kamata a ce su rage yawan buri, domin yawan buri shine ya hake hana mazaje su yi aure. Magana ta gaskiya, za ka je wajen yarinya akan cewar kana son ta, za ka neme ta a matsayin aure, amma sai a dinga ɗauko maka wata shidima wacce take gaskiya kai kanka da kanka ba ma sai an ce ka bar gurin ba, za ka gudu, domin abin ya fi ƙarfinka. Yawwa, wannan shine.
Daga ƙarshe to, me shawaranka akan faɗan ne yafi ko kuma a rashin faɗin ne yafi?
A to, ni a shawara ta, ni a ra'ayina, in zan ƙara aure zan faɗa wa matata zan ƙara aure. Yawwa, ni shine ra'ayina.
Malamin zai gama sunan shi?
Sunana Habibu Isa.
Malam Habib, me dalilin da yasa zaka ga yawanci ma'aurata in za su ƙara aure ba sa son matansu ta gida ta sani?
Eh to, akwai waɗanda a haka, saɓani waɗanda a haka daban-daban ne. Wani ya ɗaura gaskiya yana son mata ta ta sani, wani kuma in bai ɗaura gaskiya ba bai son mata ta ta sani gaskiya. Amma ni dai a rayuwata, in dai har zan ƙara aure, gaskiya dole ne sai matana ta sani.
To misali yanzu a shawara da zaka iya ba yawanci mutane ko kuma al'umma, faɗin shi yafi ko kuma a rashin faɗin ne yafi?
Gaskiya faɗin shi yahi, saboda abin da yasa faɗin yahi, za ka faɗa mata, eh lalle wance zan ƙara miki yar uwar zama, ko ba haka ba ne ba? Saɓanin ba wai na gaji da ke ne zan ƙara auren ba. Abinda Allah ya umarce mu da shi, mace huɗu aka ce mu yi, to ina da ɗaya, zan ƙara biyu mu zauna kaɗan kaɗan har in yi huɗu ɗin, ko ba haka ba? Gaskiya.
To madalla, mun gode sosai.
Yawwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.